الحمد لله. دام الوجود له حمدا يبلغنا منه الرضا أبدا، ثم الصلاة على المختار سيدنا وآله الكرماء وصحبه الزهداء. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، وانشر علينا من الستر الجميل ردا، وافتح لنا منك فتحا غير منقطع، واجعل لنا فرجا وابعث لنا مددا، وسهل الصعب من خير الأمور، وكن لنا معينا على الطاعات مستندا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسدا. أستغفر الله. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda ya tara mu a wannan wuri mai albarka domin tunatar da junanmu al'amuran addininmu. Ina roƙon Allah ya sa mu amfanu da abun da malam ya karanta muna, kuma Allah ya ƙara wa malam albarka. Allah ya saka muna wannan aiki a mizaninmu na ayyukan alkhairi ranar alkiyama. Haƙiƙa malam ya yi muna karatu, malam ya gayi abubuwa masu tsada, wasu ma yau na fara jin su. Cikin abubuwan da malam ya faɗi, wasu yau yau ɗin nan na fara jin su. Ina roƙon Allah ya sa mu iya aikatawa gaba ɗaya. Allah ya ƙara wa malam albarka da alkhairi a rayuwa. Kun san in malamai suka yi karatu, ai ba maganan ɗalibai su zo su ƙara wani abu. Ai ku duka dai kuna gani. Wai ku ji malam na cewa akwai malam, shi ba dai malam ya san ba sai yake muku. Malam baya gajiya da faɗi. Ni ɗalibin shi ne. Eh, ku ji da kyau. Lalle kan. Kullum malam na ce muku wai ni malam. Shi dai ya san ni ba malam na ba. To shi ke da malam, illa in mun koma gida zai ja kunne na. Ban dai sani ba. To kun ji. Abubuwan da malam ya karanta muna, zan yi ƙoƙari yalla ba zan dawo cikin wasu ba, tunda mun riga mun ji su, Allah ya sa mu iya aikatawa. Dama maganar cewa aka yi a yi magana akan dogaro ga Allah, me yake buƙata, ya mutum zai yarda da Ubangijin shi, kuma menene ma shi dogaro ga Allah, me mutum zai samu idan ya dogara ga Ubangijin shi, kuma me zai rasa idan ya saki Ubangiji. To haƙiƙa shi dogaro ga Allah, yadda malam ya fara gaya muna, abu ne mai faɗi, yana da faɗi sosai. Faɗin dogaro ga Allah ya kai kowa da kowa yana yi, da kahiri, da musulmi, da aljannu, da mutane, da dabbobi, kowa yana dogaro ga Allah. Ga faɗin dogaro ga Allah yana da yawa, tunda kowa ma yana yi, har kahirai suna dogaro ga Allah. To kun ga yana da faɗi kan, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake yi ma a wani hadisi da ya inganta, da a ce kuna dogaro ga Allah kamar yadda tsuntsaye suke dogaro ga Allah, da ya arzikta ku ta inda ba ku sani ba. Saboda tsuntsaye ba sa aje abincin gobe, sai da safe su je nema, kuma kafin su dawo daga wurin nema, Allah ya cika musu maƙogwaronsu da abinci, maƙoshinsu ya cika har ma su zo su ba ‘ya'yansu. To kun ga dogaro ga Allah abu ne mai girma. Shi mutum ya dogara ga Ubangiji, Allah ya saka dogaro shine sharaɗin mutum ma ya samu imani, kai a wani wuri musulunci ba. Sharaɗin a ce kai mai imani ne, to sai in ka dogara ga Allah. Sharaɗi a ce kai musulmi ne, sai in kin dogara ga Allah. In baki dogara ga Allah ba, to ba musuluncin. In baka dogara ga Allah ba malam, ba maganan imani. Allah ya ce, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah ne za ku dogara idan dai ku muminai ne na gaskiya. Ko? Annabi, ai duk maganan a tarihin Annabi Musa ne ko? Eh. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Qala rajulan min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim adkhulu alayhim albaba fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin.
Haka Annabi Musa ya ƙara ce ma mutanen shi a Yunus. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Faqalu ala Allahi tawakkalna. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al-qaumi al-kafirin. Haka Allah ke ce ma Annabi Musa ke ce ma mutanen shi, in dai ku musulmi ne na gaskiya to ku dogara ga Allah. In dai ku muminai ne na gaskiya to ku dogara ga Allah. In mutum ya dogara ga Allah zai samu abun da ma bai jira ba. Gashi yanzu malam ya ƙare faɗa muna. Wanda ya samu dogaro ga Allah shine muminin gaskiya. Duk wanda ya dogara ga Allah to muminin gaske kenan. Tunda dama sharaɗin imani ka dogara ga Allah. To in ka samu dogaron na gaske sai Allah ya shaidi cewa ma kai mai imani ne. Allah cewa yi ai innamal mu'minuna allazina amanu, farkon Anfal, innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kun jiya, wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul mu'minuna haqqan. Wa'annan su ne masu imani na gaske. Kina in mutum yana da dogaro ga Allah ne ya zama mai imanin gaskiya. Eh, to in mutum mai imani ne to zaka isko dogaro a tare da shi. Idan kuma ba mai imani ba ne za ku ga dogaron shi ga Allah yana da karanci. Abin da ke da daɗi shine idan mutum ya dogara ga Allah ko Malam Sufyanu, Allah isar mishi komai yake yi. Eh, Allah isar mai yake yi. Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar mishi komai. Ba kai ba ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma haka Allah ya ce mishi, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Allah ya isar maka game da duk al'amuran duniyanka. Allah ya isar ma game da duk al'amuran da zaka tunkara. Ko su ma muminan na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka faɗa su ma, allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ya isar muna, kuma madalla da Allah ne ya kasance abun dogaran mu ba wani ba. To jama'a kun ji, muminan da ke tare da manzon Allah ma haka suke faɗa. Allah ya ce wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. In ma suna kahirai suna so su yaudare ka ne, su zalunce ka, to ka sani Allah ya isar ma saboda gare shi kan dogara. Menene dogaro ga Allah? Ku ji da kyau dan Allah. Dogaro ga Allah, malamai cewa suke yi, huwa al-i'timadu ala Allah wathiqatu bihi wat-tafwidu ilayhi. Dogaro ga Allah huwa al-i'timadu ala Allah, shine mutun ya dogara ga Allah, ya jingina ga Allah, Allah ya zamo mishi gimshiki. Wathiqatu bihi, kuma ya yadda da Allah, yadda irin wadda malam ya ƙare faɗa mana yanzu, yadda irin wadda bata da misali. Wattafwidu ilaihi, kuma mutun ya miƙa al'amuran shi duka ga Allah. To idan mutum ya samu wa'annan ababe, za a ce ya dogara ga Allah. Akwai wani sahabi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo malam sai ya musulunta, wani balarabe ba ƙauye. Da ya musulunta, wani aiki zai fara da shi? Sai ya ce a tattara mishi tumakin sahabbai, zai dinga yi musu, zai dinga kiyon su. Sai aka tattara mishi tumaki da dabbobinsu, shi yake kiyo. Kiyon da yake yi shi yasa baya zuwa wurin yaƙi. To sai wata rana aka je wurin yaƙi, aka ci yaƙi, aka samo ganima. Da aka zo wurin rabon ganima, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba wannan ganima, ya ce shi ma ga wani kaso a je a kai mai. Da aka je aka kai mishi, sai ya ɗauko kason da aka kame ya duho wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma hadha? Ya ce ma manzon Allah, menene wanga abu da aka kai mini? Manzon Allah ya ce mishi yaƙi ne aka yi aka ci ganima ce aka zo aka raba aka baka taka. Ya ce ma ala hadha taba'tuka. Ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ba na bi ka ba ne dan wannan, ni ba na bi ka ba ne dan a je yaƙi a ciyo ganima a zo a dan minna wa kaso. To me yasa ka bi ni? Ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni na bi ka ne saboda wata rana a je wurin yaƙi tare da ni, fa'urma bi sahmin hahuna. Yace in na musulunta ne dan in je yaƙi tare da kai, wata rana a harbe ni da kibiya nan, Fa ashara ila halqihi, sai ya nuna makogoron shi. Fa amuta fa adkhula aljannata, ya ce sai in mutu in shiga aljanna. Sai aka yi wani lokaci, aka ɗan yi lokaci kaɗan, wata rana sai aka je wurin yaƙi, sai gashi an ɗauko shi an kashe shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a huwa huwa, wai shi ɗin dai ne wanda ya ce son yake ya je wurin yaƙi a kashe shi ɗin nan har ya gwadi maƙogwaro ne? Aka ce manzon Allah eh. A duba a ga ina aka harbe shi, sai aka ga ko kibiya a maƙogwaron shi aka harbe shi. Manzon Allah ya ce ya gaskata Allah kuma Allah ya gaskata shi. A lokacin da ya ce so nike in je wurin yaƙi a harbe ni a nan, da gaske yake. Shi yasa ko da ya je wurin yaƙi aka harbe shi a inda ya nuna. Wannan shine yadda da Allah. Manzon Allah da kan ne ya mishi shaida. Wallahi a cikin sallar da manzon Allah ya maiko, a sallar gawa manzon Allah ya ce, ya Allah, wannan bawanka ne ya zo ya yi aiki a hanyarka, Allah ni shaida ne a gare shi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ni shaidu ne ranar alkiyama, ina shaidu akan shi. Wannan shine yadda da Allah. Abubuwa biyu ne cikin tawakkuli, ku riƙe da kyau dan Allah. Akwai abin da suke ce ma al-i'timadul qalbi, jinginawa ta zuci, akwai al'amalu bil asbab. Shi tawakkuli wannan ababen su ne rukunnan shi, huwa lubbuhuma. Wannan ababen guda biyu su ne rukunnan dogaro ga Allah. Al-i'timadul qalbi, jinginawa ta zuci, yadda da Allah a zuciya, mutum ya yadda da Allah. Ya salam, mai Madarijus Salikina ya ba da wani misali mai kyau. Ya ba da misali da yaro jariri, da yana ba da misali yana magana akan yadda ta zuciya. Za ku ga yadda yaro jariri in duk duniyan nan ta haɗe gidan ga, in ba maman shi nan baya jin daɗi, za ku ga yana kuka. Allah ya sa a ce jirgin da, astaghfirullah tubu ilai, jirgin da wanda ya fi kowa kuɗi duniyan nan shi yake hawa, a kamai tuhon da duk tsadar irin wannan kayan, tsadar su ba mai saka irin su, a kawo mishi uwar da ta hi kowa zama uwa, eh, in an samu. Amma wallahi kun san me, ɗan jariri hankali ne baya kwantawa, baya natsuwa, saboda ba mamashi bace. Yace to haka ake so mumini ya kasance tsakanin shi da Allah. Kada wata tsiya ta saka ka natsu ka manta da Allah. Wannan misali ne fa. Shi jariri haka yake fa, ba abin da ke sa ya natsu, ko hannun waye shiga baya so, sai dai ya shiga hannun maman shi. Sai ku ga in ta kada shi sama, ta kada shi sama, babu shiga hannuwanta, kuma yana dariya. Ma hadhihi thiqa, wannan wace irin yadda ce? Amma in ke ba maman shi bace kika kada shi sama, kuka zai aza, zai fashe da kuka. Allah, in ɗanta na kuka, in ɗanta na kuka, sai ta ce maka yunwa yake ji. Kai ko kan ma san yunwa yake ji? Ce wanga kuka kalan na yunwa na. In yana kuka sai ta ce ma ya ƙoshi ƙwarai. Allah, in yana kuka ta ce ma bacci yake ji. Kai ya zaka gane dan Allah? Wannan sai tsakanin uwa da ɗa. To haka ake so musulmi ya kasance, malam. Ba wata natsuwa sai a wurin Allah. Ba inda hankalinka zai kwanta sai in ka dogara ga Allah. Wannan shine na ɗaya. Dogaro ga Allah, miƙa jayuwa ga Allah, jinginawa ga Allah. Ka kyautata ma Allah zato akan cewa zaɓin da Allah zai maka yafi wanda za ka yi makanka. Abin da Allah zai zaɓa maka yafi kai wanda kake so. Ka yi ka sa haka a ranka. Yadda ka san yau za ka je ka kai ma mamarka wata shawara ko babanka, sai ya ce ma kar ka yi wannan, ka yi wannan. Wanda zai ce ma kar ka yi, kai a ganinka a daidai naka ɗan guntun tunani gani kake shine daidai. Amma shi kuma sai ya ce ma a'a, ka bar wannan naka, ka yi wannan. Tsakani da Allah, in haka ta faru tsakaninka da mamanka ko da babanka, ai ya fi dacewa ta faru tsakaninka da Allah. Saboda Allah ya fi ka sanin kanka. Mamarka ka kai ma shawara ta ce ma kar ka yi wannan, ka yi wannan, kuma sai ka daina, kuma sai ka yi wanda ta ce, saboda ka yadda da ita, ka yadda ba za ta saka ka a hanyar banza ba. To haka za ka kyautata ma Allah zato, shi ma duk abin da Allah ya zaɓa maka, ka nuna ma Allah yardar zaɓin nan nashi cewa ya fi naka. To wannan shi ne ɓangare na ɗaya. Me na ce? Al-i'timadul qalbi, jinginawa ga Allah ta zuciya, aikin zuciya. Shi fa in za a dogara ga Allah, wannan ne martaba ta ɗaya, duk da wasu ba sa kawo shi martaba ta ɗaya, ta biyu suke kawo shi, zan yi magana a ƙarshe. Abu na biyu shine al'amalu bil asbab. Bayan ka dogara ga Allah, Rukuni na ɗaya. Rukuni na biyu shine kai aiki da sababi, hajiya. Shine ki aiki da sababi. Malam, bayan ka dogara ga Allah, wannan aikin Allah ɗaya isa ya mini shi, wannan na Allah ne, wannan zaɓin Allah ne, to kuma sai ka zo abu na biyu, sai ka yi duk aikin da zai sa ka samu wannan abun da gaɓoɓin jikinka. Shine na biyu. A Fathul Bari malam ke cewa shi dogaro ga Allah shine mutum qat'un nazri ila al-asbabi ba'da fi'li al-asbabi. Wai shi dogaro ga Allah shine in ka yi aiki, in kika je kika sha leçon, kaka yi exercice dare da rana, ka taho wurin examen kuma sai za ka farawa, sai ka manta da duk exercice kin da ka yi, ce Allah ka bani sa'a. Hadha tawakkul. Ka yi aiki tukuru don neman wannan abun, amma in ka zo cikin shi takanas, wancan aiki da ka yi tukuru ɗin sai ka manta da shi, ce Allah, Allah bani sa'a. Wannan ka haɗa abubuwa biyu wanda da su ne ake haɗa dogaro. Idan Allah kuna gane ni? Idan mutum ya yi aiki, tukurun aiki da yawa, saboda ka samu examen, ka yi ta nuit blanche, nuit noire, je ne sais pas. Ka yi ta yi da baƙin dare da fari duk ka gani, saboda dai a samu dai examen ko, kuma sai an zo za a farawa, mace ya Allah, Allah ka bani sa'a. Hadha al-amalu bil asbab. To shi na mallan ya ce qat'un nazri ila al asbabi ba'da fi'li al asbabi. Ka daina ganin na yi leçon, na yi leçon, a leçon ki da ni ta isan mini, kai wanga buge shi zan yi. A malam, ba a zo wurin ba. Eh, to kun ji tawakkuli ko? Saboda zuciyarka ta dogara ne ga wanda yake sabbaba al'amuran, ba ga shi sababin ba. Zuciyarka ta dogara ga wanda ya baka damar yin leçon, ba wai ta dogara ba ne ga leçon. Zuciyarka ta dogara ga wanda sai da ya ga dama ne ma ka shigo lakwal, sai da ya ga dama ne ma aka aiho ka. Da ba aiho ka ba, ina za ka je ka ce wallahi sai an aiho ni, ni wallahi ban yarda ba. Dan Allah, ina za ka je ka ce sai an aiho ka, mallan? To sai da ya yarda an ka aiho ka, ka taho ma duniyar ga, to zuciyarka ta ta'allaku da shi ne, ba wai ta ta'allaku ga shi examen, ga abin da kake daga hannunka ba. To na ce kun gane wannan. A Madarijus Salikin malam cewa yake dogaro ga Allah huwa ittirabun bila sukun wa sukunun bila ittirab. Shi dogaro ga Allah shine ittirabun bila sukun wa sukunun bila ittirab. Shine mutun yayi ta aiki tukuru ba natsuwa. Ittirabun bila sukun. Kana so ka samu examen, kai ta leçon, kai ta yi, kai ta yi. Kana so ka zan shugaban kasa, kai ta bose, ai ta siyasa tare da kai, a shiga nan, a hita nan, a kwararo da ina, ai ta yi. Kuma wa sukunun bila ittirab, da kuma natsuwa wadda ba wani kwankwanto a tare da ita, ai natsuwar zuciya. Shi wannan da gaɓoɓin jikinka zaka sha aiki, amma a zuciyarka kuma a samu natsuwar da ba alaka da wancan aikin. Wancan aikin ba shi ne zai sa a samu lafiyar ba, wancan magani da ka sha ba shi zai sa a samu lafiya ba, wancan abin da kake yi ba, a'a, Allah ne ke sabbabawa. Yawwa, zan zo a ƙarshe ku ji in ce muku, duk wanda baya da tawakkuli a zuciyar shi mahaukaci ne ko wawa. In ba mahaukaci ba, wawa. Maganar hankali ake a nan, ba maganar wai la, wawa ko mahaukaci sanati ilaihi, sai dai wawa. Ko bari in tambaye ku wani abu. Tasnim, kin taba cin abinci da kin ka ci abinci sai ki koma ki shiga damu, kai wai abincin ga eske yana min maganin yunwa ko bai yi mini? La, ni dai ban sani ba, ni dai na dai ci, Allah sa shi min maganin yunwa. Dan Allah, dan Allah, wannan yana faruwa gare ku? Ku sha ruwa ku koma ka ci wani wai damuwan mi kai, wallahi ruwa na ni sha, ni tsoron ni kai su kimi maganin kishirwa. Aiwa, wallahi tsoron duk ni, wallahi duk na shiga damuwa. Shi na wai ku ga mutun yayo examen, wallahi ni tsoron na ma ni kai ga in samu sa'anin banza. In dai ka san ka ci abinci kana zuwa kai ta wallahi tsoron na nake dai ni abincin ga da ni ci in ki koshi, tsoron na nake ruwan ga da ni sha, wallahi ni dai in ta jin kishirwa kuma. Wallahi ya iya faruwa, ka iya ka ci abincin kuma wallahi ka ki koshi, ba shine azaban in wuta ba? Wasu kuma an hamiman faqatta am'a'ahum. So nawa kuke azumi sai an buɗe baki ku cika ciki da ruwa kuma kuna jin kishirwa? So nawa ake yi? Allah in ya ga dama zai muku haka. Amma a nan saboda irin yadda da kake da Allah ya saba in ka ci abinci ka koshi baka da wata matsala. Amma yau sai an zo ga abun da Ehen, kan dawo. Yawwa, ai yanzu muna tare ko? To shi wanda bai da tawakkuli ga Allah, ko dai wawa ko mahaukaci. Yanzu wani ta zo ta tambaye ki, ni wallahi na dai ci abinci dai, amma ni tsoron nake abincin nan ban koshi. Astaghfirullah, atubu ilai. Zaka ce wani a kai shi likita. Eh, likita ba dai ta mahaukata. Allah ya tsare. Wai muna tare yanzu ko? Mutum yayi aiki da sababi, amma maganin da sababin zai yi, kar ma ka kalli sababin. Na ci abinci, eh, shi ƙoshin Allah zai sa in ƙoshi. Na yi examen, eh, wallahi in zan samu zan samu. Allah ya riga ya rubuta, ba wanda ya isa ya canza. To shi suke cewa shi aiki da sababi, shi aiki da sababi, kar zuciyarka ta ta'allaku da shi. In ko zuciyarka ta ta'allaku da shi ko, to kullum kana cikin ɗimuwa da wahala. Sai ku ga mutum cikin damuwa bayan kuma ya aikata sababin, ya aikata sababin kuma yana cikin damuwa, alhali ba haka ake yi ba. Wanda ya dogara ga Allah, wallahi tsakani da Allah za ku ga damuwar shi kaɗan ce. Sai ku gan ga wani abu nan ya faru wanda ya kamata a shiga damuwa, ku gan shi shi hankali ne kwance. Eh, ya kamata hankalin kowa ya tashi, amma shi hankali ne bai tashi ba, saboda ya san Allah nan dai, Allah nan shine Allah da ya kawo mu anan, shine ba wani ba. Allah nan da ya kawo mu a wannan matakin, shi din dai ne Allah, shine shi din. Wani malami ke cewa dogaro ga Allah shine al-akhdhu bil asbabi wa ka'annaha kullu shay, wat tawakkulu ala Allah wa ka'annaha laysat bi shay. Shi dogaro ga Allah shine kai aiki da sababi kamar dai sababin shine komi, shi din dai ne za a yi a samu mahita. Amma in an ka dawo a zuciyarka kuma, sai zuciyarka ka nuna cewa shi wannan sababin ba komai bane, Allah ne komai. Kun ji tawakkuli. Wani malami ke cewa alam tara anna Allah awha li maryami wa huzzi ilayki aljiz'i tasaqatu ar-rutab ولو شاء أن يحنيه من غير هزها إليها ولكن كل شيء له سبب. Yace baka ga Allah ya ce ma Maryam wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhli ba, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqatu alayki rutban janiyya. Ba haka Allah ya ce Maryam ba, ki girgiza iccen nan ɗiyan dabino ya faɗo miki ko? Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu alayki rutban janiyya ko? In mun dawo gida hausun mu ko? Eh, astaghfirullah. Wai sai wannan ɗiyan iccen su faɗo ko ba haka ba? Mallan ya ce da Allah ya so sai ya karkato da iccen ta ɗiba, amma sai Allah ya ce mata ta je jijjiga sannan. Ai Allah in ya ga dama zai iya saka ta, zai iya saka iccen ya karkato ta ɗiba, tunda ai kalli abin da aka yi anan yafi ƙarfin wannan. Mala'ika Jibril ne fa yayi busa, busan ta gadar mata da ciki a wurin da cikin da naƙuda duka lokaci ɗaya. To menene dan an karkato da icce ta ci da bino? To abin da aka yi anan yafi ƙarfin wannan. Yace da Allah ya ga dama ce mai iccen zai iya karkato ta ci da binon, amma dai sai Allah ya ce ta karkata iccen, sannan dabinon ya faɗo. Saboda ku gane komai yana da sababi, komai yana da sababi. To sai an yi aiki da sababin, kuma bayan an yi aiki da sababin fa a zuciyarka kar ka ma kalli sababin, ba maganar shi. To kun ji misali ɗaya zan bamu anan. Allah yake cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Allah cewa yake ku tanada ma abokanan gabarku duk abin da kuka iya tanadawa na ƙarfi saboda ku yaƙe su. Wanda zai ce ba a yin aiki, zamne kawai ake yi a jira abin da ake bukata ya zo ba tare da an neme shi ba, zan zo ƙarshe shi ma baya da hankali. Eh, saboda in kina jin yunwa ko hajjiya, in kina jin yunwa ba ki yin zaman ki ce ni da dogara ga Allah, in dai Allah ya kaddaro sai na bar jin yunwa, sai na bar jin yunwa. Sai kai zaman ka kaki cin abinci, in dai Allah ya kaddaro sai na bar jin yunwa, to yunwa ga hita ba na bar jinta. Ai sai wanda bai da hankali. To sai an yi aiki sannan a samu abin da ake nema. To Allah ya ce ku shirya musu duk abin da kuka shiryawa saboda ku tunkare su a yaƙi. Wallahi yanzu su suka shirya malam, mu ba mu shirya musu ba. Wannan mutanen su suka shirya muna, mu ba wani shiri da muka yi musu. Kuma Allah musulunci ya ba mu damar mu shirya musu, amma su sun muna shiri kala kala. Yau cikin awanka 24, in aka ce ka yi planife, ka yi me ake cewa, in aka ce ka tsara awanka 24, wallahi sai ya hidda lokacin WhatsApp. Na rantse da girman Allah, sai ya hidda. Akwai lokacin WhatsApp, akwai na Facebook, Oui, akwai na TikTok. Ya ce TikTok, c'est pas facile, hein? Voilà, c'est pas facile, oui. Malam, sun sa muna tsarin su, mu yau tsarin su muke bi, tsarin su muke bi, tsarin su muke bi, alhali mu Allah ya ce mu shirya musu, amma yau nasu muke bi. Voyez-vous, ku kalli yadda sun ka sa muna tsarin su ya zama namu, dole dole mu, alhali mu ya kamata mu yi wannan. Ga salulin nayi su muke kallo yau ma, in wani abu za mu tsara ma rayuwar mu, sai mun taimaka gano ya Turawa suke yi, sai mu zo mu ma mu yi. Ya suke tarbiyyantar da ɗiyansu, mu ma sai mu zo mu yi irin nasu. Allah ya tsare. To ku ji da kyau. Duk abin da ka tsara sai tsarinka bai yi ba. Duk abin da ka tsara ma kanka sai abin da ka tsara bai basuwa ba, ka koya ma kanka cewa hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Lalle za ka yi aiki da sababi, amma duk sababin da ka yi unhwani da shi sai baka cimma abin da kake buƙata ba, ka koya ma kanka cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda hanyar da Allah ya baka damar ka bi ka samu abin da kake nema, in ha mutum ya bi hanyar da ba Allah bai shar'anta ba, shi ba bai tawakkuli ba. Ku gane ni da kyau. Hazi mas'ala. In Allah ya ce ka bi hanya kaza ka samu kaza a halaliya, sai ka samu wata hanya ta haram, sai ka bi ta ka samu wannan abin, kai baka yi tawakkuli ba. Kai babu kama cikin mutawakkiluna. Umar ibn al-Khattab ya zo aikin haji, sai ya iske wasu mutane suna ta tara mutane hannu a ba su sadaka, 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 sadaka. Qala Umar: "Man antum?" Qalu: "Nahnu al-mutawakkilun." Astaghfirullah tu ilai. Umar ya gamu da wasu mutane wurin haji suna ta fi sabilillah, fi sabilillah. Umar ya ce musu: "Man antum? Ku su wane ne?" Sun ka ce mai: "Nahnu al-mutawakkilun, mu na waɗanda muka dogara ga Allah." Ya ce: "Kazabtum, ƙarya kuke yi. Man tawakkala ala Allah man alqa habbatan fil ardi wattaja'a ala yaminihi." Wanda ya dogara ga Allah shi na wanda ya gina rami, ya saka tsabar hatsi, ya koma ya yi kwana gida. Wanga shi ya dogara ga Allah. Amma kai ka taho ka ce kai ka dogara ga Allah, kuɗi asu zaka kai ka ji sahani. Subhanallah. Shi tawakkuli ibada ne, muna tare ko? Shi dogaro ga Allah ibada ne, ibada ne. Ku daina jin, ku daina kallon tawakkulin nan wani abu ne sabo. Ibada ce in ka iya shi, in ka iya shi irin wannan fa da muka faɗo, wanda ya tara abu biyun nan, abu biyu ko malam, ɓangaren zuciya, al-i'timarul qalbi wal amalu bil asbab. In ka yi su, to a lokacin ne ka dogara ga Allah. Idan baka yi su ba, baka dogara ga Allah ba fa. In kai ɗaya baka yi ɗaya ba, baka dogara ga Allah ba. In ka zo kai aiki da sababi, can a zuciyarka kana ganin sababin ne zai ba da ci, baka dogara ga Allah ba. In kai aiki da zuciyarka kawai, ka ce ka dogara ga Allah, sai baka zo kai aiki tukuru da hannunka ba, baka dogara ga Allah ba. Haka sai na ƙara muku hanya ta uku, na ce haka shi ma wanda ya bi hanyar saɓon Allah dan ya cimma abin da yake so, bai dogara ga Allah ba. To wannan ibada ce. Wanda ke da tawakkuli ya samu alkhairi da yawa, wanda bai da tawakkuli kuma ya rasa alkhairi da yawa a duniya. To akwai kurakuran da mutane suke yi a cikin dogaro ga Allah, wanda kurakuran suna da yawa. Ku bari yalla mu faɗi biyu ko uku. Kuskure na ɗaya, wasu suna yin tawakkuli at-tawakkulu shirki, tunda ai babin aqida ne. Wasu suna dogaro dogaron da shirka ne. Shi wannan in mutum ya yi shi, ba shi ba addinin musulunci, ya hita. Irin wani kamar mutum ya ce shi ya ma hasa sallah, ya shi an ce ranar alkiyama akwai wani mutum mai riga mai aljuhu 70,000, cikin ta wallahi zai shiga a kai shi aljanna. Na rance da Allah, wanga in kuna bi buta ko sahanin da ya hude, to shi da Allah. Wai ku ji, ku ji wa kai inna ne shi da ko abinci sai ya ci wa, abinci sai ya ci wa. Bai cewa mallan don Allah ci min abincin ga in bar jin yunwa, bai cewa haka dan. Amma ya yadda wai ranar alkiyama akwai wani mutum zai ja nayi, wai ko bai so ba sai ya kai shi aljanna. Astaghfirullah wa atubu ilai. Wannan karar shirka ne, wannan dabbanci ne da rashin hankali, wannan dabbanci ne ma. To kun ji, wannan shirka ne, wannan matsala ne. Wallahi wannan in mutum ya fada ciki, ba wai fa kuɗi ya rasa ba, Malam Sufyanu, ya rasa addini ne fa, a shirka ya fada fa.
Kana ganin ranar alkiyama akwai wani wanda zai yi irin aikin Allah ne? Kana ganin akwai wani wanda ya isa yi irin aikin da Allah yake yi? Wannan fa wanda ya faɗa a ciki fa ya shiga matsala, ku riƙe da kyau fa, ba maganan wasa ba ne wallahi. Duk wanda ke da haka a zuciyan shi hasararre ne na ƙarshe. Aljanna ya rasa fa, har abada kuma ba zai shiga aljanna ba, saboda ya misalta Allah da mutum. Yana ganin wai wani mutum ya isa irin aikin da Allah yake yi. Wane mutum? Mutum bai isa ba a wannan rana. Ai shi yasa a ranar alkiyama ko waɗanda ma suka yi shirka cewa suke yi, wallahi ba ɓatacci irin mu. Idh nusawwikum bi rabbil alamin. Sai sun kalli wanda suke haɗawa da Allah wajen bauta. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Ci na rantse da Allah a duniya ba wanda ya kai gare mu bata. Idh nusawwikum bi rabbil alamin. Saboda muna cewa wai ku da Allah abu ɗaya ne. Ku ji su ga su zindir. Waɗanda fa suke bauta ma ɗin, wanda suke cewa zai samu riga mai aljihu 70,000, gashi nan zindir, ga su zindir. Su da kansu cewa suke, na rantse da Allah ba wanda ya kai gare mu bacewa saboda mun misalta ku da Allah. Yanzu a duniya ku muke cewa ku za ku saka mu aljanna, yau ga mu mu da ku ba mai ba wani hannu. Shi yasa suke cewa tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Wallahi muna cikin bata na ƙarshe. Idh nusawwikum bi rabbil alamin. Wai muna cewa wai ku daidai da Allah kuke. To wanda ya rasa wannan fa ya rasa fa, yana cikin matsala ne fa. To kun ji kuskure na farko da mutane suke yi. Duk abun da ka san ba wanda ya iya yin shi sai Allah, kar ka yi sake ka ce wani zai iya yi ma. Kar ka yi sake. Kar ka yi sake. Kar ka yi sake ka dogara ga wani wanda ba Allah ba. Kun ji na ɗaya. Kuskure na biyu. Kuskure na biyu wanda shi ma a wani lokaci yana kai mutum zuwa ga shirka, shine mutum ya kalli sababin kawai baya kallon Allah. Astaghfirullah. Yana farawa da sabo ne. Tun sabo yake farawa, in yayi nisa sai ya kai mutum ma zuwa ga shirka. In ya zo yayi aiki, yana so ya samu examen, sai ya je yayi ta exercice, yayi ta ɗaukar lesson. Sai ya ɗauka lesson ki ga da yayi da exercice kin ga, su ne za su sa yayi réussir. Voilà. In ba su ba, ba komi. Haka yake ɗauka. Alhali in kai sake ka ci gaba a nan, zaka faɗa a shirka ne. Saboda gani kake wannan su za su sabbaba abun ba Allah ba. In mutum yayi nisa a ciki, zai faɗa a shirka. Ku riƙe da kyau. Aikin da kuke yi ɗin nan ba wai shine ke nuna za ku samu ba. A'a, samun wannan abun da hannun Allah ne. In ya ga dama ne za ku samu, idan bai ga dama ba za ku samu ba. Dan Allah ku riƙe da kyau. To wannan riko da sababi, dan kun yi riko da sababi baya nuna cewa shi sababin ne zai baku abin da kuke nema. Shine kuskure na biyu. Haramun ne. Wani lokaci zai kai ku ga shirka karama, wani lokaci har ya kai ku ga shirka babba. Sai abu na uku. Wasu kuma gani suke yi ba sai an yi aikata sababin ba ma, ai shi mun faɗe shi. Wasu gani suke yi, kai shi sababin ma fa, ba fa sai an yi ba. Kuskuren suke nan. Gani suke yi kai, ba an ce an samu ba, in Allah ya kaddaro in samu baka sai na samu ba. To ban ma lesson. Eh, ai an ce in Allah ya kaddaro sai na samu ko, to lesson ma ba a yi. Kai yau ban ma zuwa lakwal. Hajiya Saratu, in Allah ya kaddaro sai ke koshi, sai ke koshi ga kici tuwo. Eh, malam kalla. In Allah ya kaddaro sai ka koshi, sai ka koshi, kakka ci abinci. In Allah ya kaddaro sai ka bar jin kishirwa, sai ka bar jin kishirwa, kakka sha ruwa. Eh, tsakani da Allah. Wai ho astaghfirullah. Wani malami da zai ba da misali ya ce ya gamu da wata. Ita cewa take yi, ita abun da ka birga ta. Un bébé, un mignon. Eh, ita abun da ka birga ta kenan. Un mignon bébé. Voilà. Ita shi ka birga ta dan jari, dan yaro gashi dan ƙarami. Tace amma ba ta son aure. Eh, tace ta dogara ga Allah. In Allah ya kaddara sai ta same shi, sai ta same shi. Yace akai ta likita. Dan ba ta da hankali. Tsakani da Allah. Ka ce kai shi ɗa yake so ko ɗa kike so. Amma dai ita in Allah sai ta samu, sai ta samu. To ya kaɗo miki shi da sama hajiya. Tsakani da Allah ba a barin sababi. Ba a barin sababi, ku riƙe wannan. To wannan kuskure ne da mutane suke yi a cikin tawakkuli. Abinda zan rufe da shi cikin ƙarshe na kurakuran da muke yi a tawakkuli, malam, wasu gani suke yi shi dogaro ga Allah ana yin shi ne kawai a cikin al'amuran duniya, Malam Haruna, ba haka ba ne. Wasu gani suke yi wurin neman arziki ne ɗaya sai a ce mun dogara ga Allah. Ko wurin neman kuɗi ne mun dogara ga Allah. Wurin neman baka ne mun dogara ga Allah. Brevet ne mun dogara ga Allah. A wurin sallah da azumi da zakka fa. Ayya, hadha al-khata'ul akbar. Kun san inda ya dacewa a dogara ga Allah? Wurin sallah ne. Ba an ce in kai sallah tana hana ma alfasha ba?
To na rantse da Allah, in kai sallah da tawakkuli mai kyau, a lokacin ne za ta hana miki alfasha. In kika yi sallah ba da dogaro mai kyau ba, ba ta hana miki komi. Sai ki ga irin zunubin da wanda bai sallah ma ya kai, ke ma hin iri ne. So takwas. Riƙe nuktan nan, wallahi tana da girma. Su wasu gani suke yi wai inda ake cewa na dogara ga kai, dan Allah kun dai riƙe dogaro ko? Kun ji abin na faɗa muku biyun nan ko? To ko sallah za ka yi, dama akwai i'timadul qalbi, akwai al-akhdh bab. Kai aiki daga banka kuma ka yadda sallar da an tana hana in alfasha. Ita an ce aikace ita kake gani ga ta zo ta ce in ka tashi zaka dan kallon dan instacin dan waƙa waƙa, sallar ta zazo ce ba kai wali kai kai ka kalla, ai ba ita za ta zuwa ba. Hadha al-akhdh bil asbab mala, sai kai aikin. To a ibada ne tawakkuli yafi girma, kuma in ya haɗu da ibada ya fi lada fiye da in ya haɗu da wai wani neman arzikinka da me da me. Allah wannan ɓangaren a wannan babin mai faɗi ne, amma na rufe shi daga nan, ku yi haƙuri. To wai ma ɗan minti 5 ɗin da suka rage, ya za ka san cewa kai ka dogara ga Allah? Aha, hada su'al Malam Sufiyanu. Ya za ka san ma kai ka dogara ga Allah? Ya za ka san ma baka dogara ga Allah ba? To hada su'al, wagga tambaya ta mai kyau. Sun ka ce shi wannan, ya kake gane kana cikin damuwa? Ya kake gane babu ka cikin damuwa? Kun san ran muna cewa babu imanometer, abin auna imani, a auno a ce imanin ka ga daidai girman shi. To shi ma babu tawakkulometer, wala babu wata ala ala nan, ba wani dan na'ura nan da za a auno tawakkulinka mafi. Eh, babu imanometer balle tawakkulometer. Aiwa, wai wannan menene? Kuna ji ko? Shi wannan tambayar ka ake, ya kake gane kana cikin damuwa? Ya kake gane babu ka cikin damuwa? In kana cikin damuwa, ai za a ganka munkamish, ba daɗi, yayi tagumi, sai a hankali. In an tambaye shi wane, wallahi dai ga munan. Eh, ya kake gane babu ka cikin damuwa? A'a, in kowa ya ganka tatabashbash, bashashatul wajhi wal la adri ma aqul, gashi nan bushashatun wa rahatun wa itmi'nanun azimat, zaka gan shi subhanallah ka'annahu yatir, kamar ya hira saboda daɗi. Ko ba ai komai ba da kun haɗa ido ya walgashe da dariya. Astaghfirullah, kamar wancan ban hana ma ba tabassumi kafi wajen akhi ka sadaqa azim. Kun gane ne aiko? Yani yana jin daɗi ko da yaushe. To shi ma tawakkuli haka ake ganewa, ku yi haƙuri ku ji. In kaga ka ɗauki niyyar yin wani abu, bayan ka yi aikin kuma sai kana jin ka cikin damuwa, to tawakkulin ka ragagge ne. Ku ji ni fa da kyau me nace, mai sauƙi ne. Misali, ina so in zan babban mai kuɗi. To na zo ina kasuwanci, kuma duk da haka ga kasuwancin a hannu ina yi, kuma na dogara ga Allah ne zai maida ni mai kuɗi, amma kuma ina jin damuwa. To wannan damuwar da kake ji tana nuna cewa tawakkulin ka ragagge ne malam. Shi idan dai ka riƙe sababi, to wallahi ka aje zaka samu. In dai ka riƙe sababi, in dai ka san hanyar da ake bi a samu kaza kaza ɗin nan ne ko, wallahi zaka samu. Kar ka yi sake kama wani dawo baya. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna qala kalla. Kai ba haka ba ne yara. Mutanen Annabi Musa da Fir'auna ya koro su, ga su gaban su teku, suna kallon teku, ga Fir'auna can ya kusa kawowa. Wai kaka za ai, kaka za ai. Sun kace kai ina Fir'auna ya cin muna shikenan, ba labarin mu. Annabi Musa ya ce musu kalla, ba ce musu ba yayi la, magana ce mai faɗi ba zan buɗa ta ba, balle in ga zarhe ta. Annabi Musa ce musu yayi kalla, wannan bai ma dace ku yi tunanin haka ba. Ku da adda Allah, inna ma'iya rabbi, mu da adda ma'iyya, ma'iyyar da can Allah ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Ku da tare da Allah har kuna jin kun riƙe sababi, gashi kun tsero da cinanku, wai kuma ku ce wai ya kama mu. Ku da kuka aikata sababi, ku da kuka ce Allah Allah ne kuma ya ce yana tare da ku, kuma har ku ji ma wai kai ba ku gane karatun ba kenan.
To wai kun san in mutum ya shiga matsala tunani yake, wai to kaka na ma za a samu mahita? Min haythu la tahtasib, an gunce maka tunani. Subhanallah. In mutum ya shiga matsala tunani yake, wai da ina na mahitar ga za ta zakkuwa? Waye ce ma sai ka san ko da ina na za ta zakkuwa? Ai ba dole na ka sani ba. Ai dama Allah ce ma yayi min haythu la tahtasib. Shi ta mahitar za ta hito ne ta inda baka sani ba, kai tunaninka bai kai can ba. Su Annabi Musa da mutane ne tunaninsu ya kai a tsage teku su wuce, tunaninsu bai kai ba, shi yasa ganin su kai to bisa ruwa za mu bi, to kaka za a yi wannan ba a baka kakka tai zuwa wani tunani. To in dai ka yi wancan abubuwan biyu, tawakkulinka yana nan lafiyan shi kalau. To kai kake bata shi in ka tahi ta lokaci ba zai ishe ni ba wallahi. Qalu la tastadrij ma'a shaytan, kakka yadda ka tayi tare da shaytan, shaytan na taraya maka, to in kaza yi kaza ho, to in an kai kaza ho, to in an kai kaza kaka za ai. Kai da Allah ya ce min haythu la tahtasib, kai da aka ce ma mahitar za ta zo ta inda baka sani ba, to ina tunanin to in ta ban can bai ba, to wancan ma to la. In dai kayi abubuwan nan guda biyu, to ka natsu, abin zai zo, zai zo, zai zo, ba abin da zai hana mai zuwa. Dan Allah ku riƙe wannan, ku riƙe shi ko? To hada kan ma ka je zuwa wani ba kanka wahala. Dan Allah ya kake ƙara tawakkuli? Yanzu ka san kana da yalla, yanzu ka ji cewa naka yana ɗan da rauni ko a naka ɗan daidai. To in ma yana da rauni, in ma bai da rauni, kaka aka ƙara shi yawa? Wallahi malam, abu ɗaya ne, la haula wala quwwata illa billah. Duk inda kuka ji an yi maganar tawakkuli, ku koma ku kallo, za ku iske wani aiki ne aka yi tukuru, kuma bayan an yi aikin nan ne sai a ce ku dogara ga Allah. Bayan an yi wannan aikin ne sai a ce ku dogara ga Allah. Kuma in Allah ya ce muku ku dogara gare shi, to sai ya faɗa muku wani abu wanda ɗan adam bai iya ba. Ai ana so a nuna maka cewa ka dogara ga wanda ya wuce ɗan adam, ba magana ɗan adam ake ba. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. To ina gaya muku magani ɗaya ne, in kana so ka ƙara tawakkulinka, to ka san Allah. Na rantse in baka san Allah ba, ba za ka iya dogara gare shi ba. Allah, in baka san abu baka iya ba, shi an matsalar rashin sani. Wanda bai san Allah ba bai iya ba. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. In Allah yi umarnin ka dogara gare shi, sai ya faɗa maka shi wane ne. Kai ka dogara ga wanda shi rayayye ne, baya mutuwa, bai taba angaje ba, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Gare shi zaka dogara, ba ga dan adam ba, ba ga mutum ba, mutum banza wanda yanzu zai kwana kana bi kuɗi ka kira shi salular shi kashe. Allah wa ka dogara ga alhayyu alladhi la yamutu, shi rayayye ne shi Allah. Haka Allah ke faɗa. Da Allah ya ce ka dogara, zai faɗa maka shi fa ba irin ɗan adam ba ne, ka dogara gare shi, shi Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun hakim. In ka dogara ga Allah, Allah mabuwayi ne mai hikima. Dan kaga ya hana ma wannan, kar ka ɗauka an hana maka shi ne har abada. Ku dibo wannan matakan da na faɗo muku, in ka riƙe su, ka dogara ga Allah akan abun da kake nema, in Allah bai baka abun da kake nema ba, zai juya maka shi da alkhairi, wanda inda baka biyo wannan hanyoyin ba, wancan alkhairin da aka juya maka ta dalilin tawakkulinka ba zai samu ba. Wai dan Allah kun gane? In sake ko? In mutum ya dogara ga Allah, wannan matakan da na faɗo muku, i'timadul qalbi, al-akhdhu bil asbab, sanin Allah, in mutum ya dogara ga Allah, abin da yake nema bak sai bai samu bak ba, to Allah zai bashi abun da yafi bak, saboda Allah yana da kofofin da kai baka san su ba, Allah yana da alkhairan da kai baka san su ba, Allah ya tunkuɗe ma wani alkhairin da baka sani ba. Yalla baka samu baka wagga shekara ba, inda baka yi wannan tawakkulin baka roki Allah ba, da yanzu ana ture da kai cikin kura, telam ta take ba dai. Amma saboda ka biyo wa'annan hanyoyin, ka nemi taimakon Allah kuma ka dogara gare shi, sai Allah ya hana ma bak, amma sai ya ce telam ta fasa take ka. To haka ake yi. To inda kuma baka dogara ga Allah ba, kun ga dogaro ga Allah ce wancan aikin da kai bai tai a banza ba. To inda baka dogara ga Allah ba, da wancan canjin da aka yi maka ba za ka same shi ba. To wancan canjin ma ka same shi ne dan ka biyo wa'annan hanyoyin. To shine man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun hakim. Haka Allah yake cewa. Mu ba da misali sai mu riƙe daga nan ko? Jamil. Jama'a, duk wanda yake so ya cimma wani abu tare da mu yanzu yanzu ga kudurta shi a ranka, khutwal ula. Sai Gwandu biyar. Kowa shi sa a rai ne, ina so in yi kaza. Aiwa. Ni dai na sa nawa, akwai abin da nika so. Wala. Kowa ya sa nashi, haka ake yi ko? Aiwa. Ga abin da nake so in zama. Jamil. To kuma sai na biyu, wannan abin da kake so ka zama, ce Allah ɗaya sai bani shi. Wala. Allah ɗaya sai bani shi. Eh. Kun san wanga? Shine bambancin ka da wanda ba mumini ba.
Shi kahiri in ya zo ya yi formule, cette formule-là, elle doit me donner ceci, sinon elle n'est pas bonne. In bata bani wagga résultat ba, a c'est-à-dire que an yi wata ɗan kuskure. Shi kahiri haka ne. Shi wa in bata ba suwa ba, kai in ma ka zan talaka, kai na ka gada ba shi a wuri ne fa. In ka zan talaka kai na abba ka bi hanyoyin zama mai kuɗi ba, dan sahanin uwa. Wallahi hadha ma yara. Alhali ba haka ake ba. To ina gaya muku, wannan ne bambancin mu da su ha. Mu ko mun ce muna so mu zan kaza, alhamdulillah. Ga hanyar da ake bi mu zama kaza, alhamdulillah. To tun daga nan sai mu yi ban mu sha bamban da su. Su gani suke yi wannan hanyar ita ɗaya ce za mu bi mu samu abun. Mu kuma gani muke wannan hanyar ko da ita ko ba da ita ba, Allah ne mai basuwa. Amma dai Allah da ke basuwa ne ce sai mun yi haka, kuma sai mun yi. Su wannan ce kaɗai mafitar su, mu ko muna da dubaye. To kun ji ɓangare na biyu. Wannan ɓangare na biyu nan ne ake samun mutum ya shiga damuwa, duk da ya san abun Allah ne zai bashi, amma sai ku gan shi cikin damuwa. Wayyo, saboda wannan ɓangaren na biyun ne kake da matsala akan shi. Da ka ce kana so kazan kaza, mai dashi zuwa ga Allah, tun nan za ka ga zuciyarka ta yi wari. Eh, za ka ga zuciyarka ta samu sauƙi wanda ba irin wanda ba musulmi baya samu. Hadha al-fariq al-azim. To sai na uku, al-akhdhu bil asbab. Ke wanda ki kudurta cewa kina so ki zan kaza, to ke san abin da ake yi a zama. Kai ma yanzu abin da ka kudurtar nan, ka san me ake so a zama. Aran ma kana so ka zama muraji'a ko? To ka san dai ake yi dai, ka je kai ta bugu. Astaghfirullah. Jama'a, ina ji da haka za mu rufe. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka faɗa. Allah ya ba mu alkhairi, kuma Allah ya sa mu saka Allah a cikin ayyukanmu. Ina roƙon Allah kar ya sa mu manta da shi ko daidai kibtawa. Haka ne ko? Wala takilna ila anfusina tarfata ainin ko? Wala takilni ila nafsi tarfata ainin a wancan hadisi. Allah kar ka maida mana tunanin al'amarin mu a gare mu ko daidai kibtawa ne, saboda komai yana hannun Allah. In Allah ya bar ma abunka a hannunka, ba za ka san yadda za ka yi da shi ba. To Allah ya shirye mu, kuma Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon aikata ayyuka irin wanda ya ga dama, wanda yake so. Kuma Allah ya sanya mu a aljanna gaba ɗaya, yadda Allah ya haɗa mu nan, Allah ya sanya mu a aljanna gaba ɗaya. Kuma Allah ya kwantar da ƙasar mu, ya bata, ya sa ƙasar mu ta samu kwanciyar hankali. Allah ya ba mu lafiya, kuma ya fidda mu daga cikin matsalolin da muke. Ina roƙon Allah ya sauƙaƙa mana ayyukan mu. Duk abun da yake na sabo ne, Allah ya kauce mana son shi. Duk abun da yake na bautar Allah ne, Allah ya sauƙaƙa mana shi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.